Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, kamar yadda kuke kallo kan screens, wasu kuma kuke saurara kan radio equipment ku, a wani bawan Allah da ke tare da mu, ana kan shi Sheikh Nura Khalid Imam. Wannan bawan Allah malami ne cikin field kuma da'awa, Ubangiji ya kai muryan shi nisa. To, in muryanka kuma ya tafi nisa, haka kuma mutane za su ta magana game da kai. Wasu maganganun gaskiya ne, wasu kuma karya ne, wasu ma da gangan ne, kasafi ne. Ya za mu mu gane gaskiyan? Ya za mu mu gane karyan? Ya za mu mu fahimci kuma kasafi ne? In mai shi na da rai, dole shi an ji bakin shi. Sa'annan kuma malami in yana karatu, don lokacin da ya yi karatu, shi ya san niyan abin da ya sake karatu, ya san wani irin sako ne yake so ya isar. To, wani kuma na nan shi ba karatun shi wani ma'ana. To, in ka ba karatun na wani ma'ana, shi zamana mummunan ma'ana ne, shi ba abin da mai shi ke nufi kenan ba. To, ya dace ka yi mishi tambaya, yi maka bayanat, ka fahimci abin nan, sannan ka kuma ka saura kana ta yadawa. In ba haka ba, za ka shiga laifin Ubangiji Allah Azza wa Jal. Ba da bata lokaci ba, za mu yi ma Sheikh Nura Khalid sallama na musulunci, muna ce mishi assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masha Allah, Sheikh, muna fata da kai da iyali kuna lafiya.
Alhamdulillah, kowa lafiya.
Alhamdulillah, Sheikh, godiya muke domin yau da kullum baka gajiya, don lokacin da al'umma suka kwankwasa kofanka kana budewa ka ji maganansu, in su maka tambaya kuma cikin abin da Allah ya fahimtar da kai ka ba su amsa. To, a kan shi muka kwankwasa yau kuma cikin ikon Allah shi ka ba da dama mu yi wannan tattaunawa da kai, inda za mu buɗe waya kuma al'umma waɗanda suke da tambaya, abin da yake ya shige musu duhu, za su kira su zo su miko tambayoyinsu. A Sheikh, ni zan soma tambayan nan na farko. Muna magana da wasu mutane ne, wato suka turo sako ne mashin yi sako. Shai ya zamana maganan ka ya shigo ciki. Shai ni na yi magana, na ce na lura kaman da daman mutane abin da suke fada game da kai zato ne, wato wani abu ne da yake ni fahimta na kenan. Domin duk lokaci da aka fada magana, ban ji abin da mai shin ya faɗi ba, ban gan abin da aka ce ya yi ba, she wani ne ya ce ya yi ya faɗi, shin gan kamar mai shin bai san malamin ba, bai ka mini abin da zan ji ko zan kallon shaida ba, she in ce zato ne. She shi kuma suka ce mi wela ni ban fahimta ba. She na ce a fahimta ma kala kala ne. She wani ya tambaye ni cikin wani magana daban, wai ya zan kwatanta Sheikh Nura Khalid? She na ce yanda zan kwatanta shi da fahimta na shine me yana da humble, yana da dedicated, fearless, kuma misunderstood. To, yanda na kwatanta Sheikh Nura Khalid kenan. Yanda na kwatanta Sheikh Nura Khalid, yanda na kwatanta ka kenan: humble, dedicated, fearless, misunderstood. Domin ni na samu na yi magana da Sheikh on the, wato off the air da kuma on the air. Na fahimci approaching shi, na fahimci the kind of person he is. Sannan kuma mutanen da yake sun yi mu'amala da shi close range, ba na nisa ba, su kuma sun attest to the fact kamar yana da humble. Dedicated, in na ce dedicated, shine yau da kullum, ko kana kaunan shi ko baka kaunan shi, ka san dai bai gajiya da hawan mambar yana wazi a game da addinin musulunci. Wannan kuma dedication kenan. Fearless, fearless kuma waɗanda kuke sauraron mon Cable FM, shine mutum da yake abin da yake ya yarda gaskiya ne, bai tsoron fada, ya faɗi domin ya yarda gaskiya ne. To, akwai wasu na nan kagan cikin zuciyan shi ya yarda da wani abu, amma bakin shi bai fada. Amma shi Sheikh Nura Khalid yana da so fearless, abin da yake in ya fahimce shine gaskiya, shine daidai, komi yanda za ka yi da shi, she fada yanda ya fahimci abin nan. Misunderstood.
Shine wasu ba su fahimce shi ba. To rashin fahimtar mutum kuma shi sa in yayi abu duka shi kowa na ba abin na wani ma'ana da wani fahimta daban. To lokacin nan ya kai da za mu yi tambayoyi. Ina ce Imam, kafin mu ci gaba in soma maka tambaya, ina so ka yi magana na buɗe wannan shiri na minti 1, sannan mu fara miko tambayoyi. Bismillah, Sheikh Nura Khalid Imam.
To, Malam Fuad, na gode ƙwarai da gaske da ka bani wannan dama. Na godiya ga Allah da ya bani ikon an muku masu sauraron Kibla FM. A na ji nauyi sosai daga da jin yanda shi Imam Fuad ya gabatar da ni da wasu sifofi waɗanda babu wanda ni nake ganin na kai, amma zan yi ƙoƙari in ga na yi kwatanta in kai yanda yake tsammani ko fiye da haka. Sifa ta ƙarshe ita ce kaɗai zan yi magana a kai. Mutane su gane cewa duk wanda ya kai to zai zama misunderstood. Mutane za su fahimce shi baibai, wasu za su fahimce shi daidai. Ba na zargin waɗanda suka fahimce ni ba daidai ba, saboda iya yanayin tunaninsu da iliminsu shine yasa suka fahimce ni ba daidai ba. Ina fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala, abin da suke min zato mummuna, in ina da shi Allah ya raba ni da shi, idan ba ni da shi kuma na yafe musu. Allah kar ya jarabce su su da irin wannan, ni kuma kar Allah ya jarabce ni da shi nan gaba. Na gode ƙwarai.
Alhamdulillah rabbil alamin. Yanzu za mu ci gaba. Alhamdulillah, Allah saka ma Sheikh Nura Khalid da alkhairi. A Sheikh, wato kai mutum ne kuma ba masumi ba ne, shi sa za ka kai daidai, za ka kai kuskure. Kuma haka kuma za ya yi maka wani abu da zai faranta maka, za ya yi maka kuma wani abun da zai bata maka rai.
Haka.
Cikin shanin da'awa, wa'azin da kake yi, kai kawowa da hidiman addinin da kake yi.
Na'am.
Menene ka taba jin an fada game da kai ɗaya wanda gaskiya ka ji ba daɗi, ya bata maka rai? Abu ɗayan aka ce ka revisit abu ɗaya, me za ka fada?
To, a gaskiyar lamari ban cika sauraron abin da ake faɗa a kaina ba, amma na taɓa jin wasu, misali 'yan Izalan Jos, suna zargina da abubuwa da cewa lokacin ina yarinta na taɓa yin sata, na taɓa yin fyaɗe, na taɓa yin shaye-shaye da sauran irin waɗannan abubuwa. Wannan magana in na ce bata ɓata min rai ba, ban faɗi gaskiya ba, amma kuma in na ce ta ɓata min rai irin yanda wai abin zai dame ni, to kuma nan kuma ma ban yi gaskiya ba. Ta ɓata min rai saboda na tausaya wa masu faɗa ɗin, domin sun ɗauko ƙarerai da abin da bai kamata su faɗa akan ɗan adam ba sun faɗa a kaina. Bai ɓata min rai ba saboda na san kafara ce, in Allah ya yarda Allah zai kankare min idan na taɓa yi ma, tunda ka ce da ne na yi, to kenan tunda yanzu na daina, na tuba, kai kuma ka ɗauko kana sukata da shi, kaga ya zama kana kankare mun zunubi kenan. Don haka abin bai ɓata min rai ba.
Allah akbar. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar, tare da mu Sheikh Nura Khalid. Sheikh Nura Khalid, duk lokacin da wani abu haka in yi bata maka rai ko in yi sa baka ji daɗi ba, me kake yi domin ka kwantar da hankalinka? Menene some of the things da kake yi?
Babban abin da nake yi shine nakan yi istighfari, nemi ƙara kusanci ga Allah, domin ya jarabce ni watakila saboda in gyara kaina in daɗa kusantar shi. Kana kuma nakan yafe wa wanda ya mun, nakan roƙi Allah ya nuna mishi ni bawan shi ne, ba wani abu ba, ni bawan Allah ne, Allah yana iya yin abin da ya so da ni na alheri. Ya faɗi haka ne domin ya mai da ni baya, to Allah kuma sai in roƙe shi to ya nuna mishi saɓanin haka. Kuma alhamdulillah nakan ga cin nasara akan irin wannan. Misali, bayan maganganun da aka yi na ɓatanci a kaina, sai ɗaukaka kuma ta sake zuwa fiye da da. To wannan shine abin da yake burge ni.
Alhamdulillah. Sheikh, wasu suna cewa kaman akwai wani lokaci kana magana karara, baka masalta maganan, shi ka gan wato wasu na gan kaman kana taba su directly ko indirectly. In za ka yi magana, kamar misali ka ce wato wa'anga sun fi wa'anga, wasu na gan kaman yin hakan nan kaman kana taba su ne. Me yasa kake yin haka, Sheikh Nura Khalid?
Abin da yasa nake yin haka saboda ina son yi adalci. Waɗanda nake cewa an fi su, su koma tarihi su gani, su ne mutum yana sallah za su ce mishi kafiri, su ce ba za a ciyan kan shi ba, ba za a aure shi ba, ba za a bi shi sallah ba. Babu kwakwaran dalili akan haka. Sannan kuma ka zo ka samu wanda suke zargin nan, inda za ka zauna da shi sai ka ga halayensa na neman kusanci da Allah suna da yawa. To don me za a yi musu rashin adalci irin wannan, kuma kai ba za ka fito ka faɗa ba? Shi yasa na fito nake kare sufaye akan cewa na'am, akwai gulat a cikinsu, akwai waɗanda suka ƙetare iyaka a cikinsu, amma ya za ka dinga nemo ka yi kuɗin goro, ka je ka tono can ƙasa, ka ɗauko wanda ya yi wani ba daidai ba, ka hukunta kowa da shi? Waye baka wannan damar? Makocinka kake taɓawa, kana haɗa shi ƙiyayya da makocin shi, kana tsokanan shi, kana kyaren shi, kana nuna addinin kamar naka ne. Kuma idan an auna ku a ma'auni, a zahiri a mu'amala da mutane ya fi ka, a zahiri a yawan zikiri ya fi ka, a zahiri a yawan ƙaunan manzo ya fi ka. To don me za ka koma ciki kana tono bala'i? Shine dalilin da yasa nake yin karara.
To Sheikh, wasu she su ce kamar mutane ta ɓangaren Izala, wai me yasa baka consider the fact kuma kamar akwai mutanen a kirki wannan lokacin nan da kila abin da yasa kake wannan magana su ba sa yi, amma yanda kai magana sai suka je kamar ka yi jam'i ka sa su ciki? Me za ka faɗi ma wannan mutane?
To ai abin da yasa ba sa fitowa su musanta haka, suna fitowa su goyi baya, ba sa so a ce a sufaye ko 'yan ɗariƙun sufaye musulmai ne, ba sa so a ce a bi su sallah, ba sa so a su ga kana mu'amala da su. Yaya mutane za su gayyace ni maulidi, su ce suna murnan zuwan manzon Allah duniya, in zo in yi bayani a wajen, ni kuma in zo in sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in faɗi kyawawan ayyukansa da abin da yake kiran mu akai, sai kawai sai kana ji na?
Muna jin, Sheikh.
Sai kawai wani ya taso daga cikinsu ya ce, dan me zan je wajen maulidi? Ni ma na zama kaza, na zama dan bid'a, na yi kaza da kaza. To don Allah, masu yin irin wannan halaye, don me ba za a fahimtar da su cewa abin da suke yi ba daidai ba ne? Wannan shine dalili. Kar ka manta da cewa da muna zaune lafiya, aka zo aka raba tsakaninmu, aka tsokani Kiristoci aka haɗa mu rigima da su, aka tsokani musulmai aka haɗa mu rigima mu ya mu. Don me ba za mu gyara waɗannan abubuwa ba?
Sheikh, waye raba tsakaninku?
To gaskiyar magana, irin wa'annan wa'azuzzuka su suka raba tsakaninmu, su suka dinga tayar da tuna a tsakaninmu. Dole sai an dawo an gyara wa'azi. Ka yi wa'azinka, ka ce aiki kaza babu kyau, amma ka daina tara mutane kana ce wa'yancan 'yan kaza ne, 'yan wuta ne, ba a bin su sallah, ba a musu kaza da kaza, wa'yannan Kiristoci ne, arna ne, ba a cin yankan su, ba a karɓa ce musu barka da biki, ba a ce in sun baka abin bikin su kar ka karɓa, ka yi tashin hankali da su, ka yi fushi da su, ka yi faɗa da su. Sai an daina irin wannan za mu daina magana.
Wa'anda kuke sauraron mu on Cable FM, mun buɗe phone lines. In kana da wani tambaya da za ka zo ka yi respectfully, ka zo ka yi, ya so Sheikh Nura Khalid in Allah ya da ya yi muna bayani. Shi yasa mun buɗe phone lines nan a Cable FM. Duk wa'anda kuke saurara za ku kira ku zo ku yi wannan tambayoyin nan. Wato Sheikh Nura Khalid, wannan Abin da ka ce shi ya haifar, ya kawo wannan matsaloli da yake ya rarraba tsakanin mutane, a tsakanin musulmai da kuma zumunci tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Wasu suka ce wai sha'anin akida ne, in dai ba fahimci akidan daidai ba, wai wannan ba wani zama da za ya yi a gyara wannan abin ko kuwa zuwa zama abu ɗaya, wai shi an yarda kan akida Allah da annabi. Me za ka gaya ma wannan mutane?
To ai wannan shi ya haifar mana da Boko Haram. Boko Haram sun ce sun fi kowa aƙida. Jefa ƙuri'a, yin demokuraɗiyya duk kafirci ne. Da haka duk wanda bai yarda da fahimtar su ba, za a ɗauki mataki a kansa, jininsa ya halatta. Suka je suka kawo mana bama-bamai. Yanzu sai mu ce dan aƙida sai mu goyi bayan su? Idan ka ce aƙida za ta hana mu zaman lafiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da musulmai da kiristoci da Yahudawa zaman lafiya. In kaga yayi rigima da su, su suka tsokane shi, su suka ɗau makami a kan shi. A je a duba wasiƙatul Madina, tana nan a rubuce, yarjejeniyar da ya yi da Yahudawa a zauna lafiya a Madina, Kiristoci a zauna lafiya da su. Alƙur'ani ƙarara ya ce za ka samu waɗanda suka fi kusanci da nuna soyayya ga muminai su ne Kiristoci. Me yasa ba za mu ɗauki wannan mu zauna lafiya da su ba? Alƙur'ani ya ce, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini. Allah bai hana ku ku zauna lafiya da waɗanda ba su yaƙe ku a addinance ba. Dan me ba za mu zauna lafiya ba? Kai yanzu kana United States of America, kana cikin America. Aƙidar ku ɗaya da Amerikawa? Kiristoci sun fi yawa a cikinsu, da waɗanda ma ba su samu da addini ba. Haka kawai ba su zage ka ba, ba su tsokane ka ba, ba su hana ka yin addinin ka ba, sai ka ɗau makami a kansu ka ce aƙida ba ɗaya ba ce, ko ka zage su. Idan mutum yana magana a Najeriya a wuraren da yake ganin musulmai suna da yawa, sai ya manta akwai musulmai a Russia, akwai musulmai a America, akwai musulmai a Najeriya ɗin. Yanzu ba gashi nan ana nema a reclassification ake nema a yi wa Najeriya a idon duniya, a ce ƙasar 'yan ta'adda ce, saboda irin wannan maganar aƙidar da ake yi. Ashe dole ne mu yi ƙoƙari mu gane muna buƙatar mu kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajen zama da kowa lafiya. Wannan shine matsayar.
Masha Allah. Ga kira na farko, in aka zo a condition muna so mutum ka zo da ladabi, ka je tambaya, ka sauka, ya so Sheikh ya muna bayani. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam, Mustapha, ina muka fatan alheri.
Muna godiya, ya sunanka dan uwa?
Bilal daga Maiduguri.
To, Malam Bilal daga Maiduguri, bismillah, Sheikh Nura Khalid yana jinka kai tsaye on Qibla FM. Menene tambayanka?
Abin da nake so in faɗa da farko, idan ana bayani
Danwa, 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 na so ka yi haƙuri, na aje rusun da tambaya za a yi, ya so a yi bayani, ba ce ka zo mu ba da shawara ba, ka yi haƙuri, aje tambayan ka straight up.
Ba batun shawara ba ne, tambaya din ne zan fito da shi.
To, yi tambayan.
Yanzu misali da yake bayarwa a gare ka, yanzu kana America, akwai wani Kiristan da
Danwa, again, misali a kai na kace wannan ma ni ma zan amsa, na ce me ka tambayan ka, mu yi shi da wato good approach.
To, na ji, amma dai ina yi mishi tambaya, wani musulmi ne a wani jiha ne suka yaki Kiristoci, a ina suka hana zaman lafiya?
To, mun gode. Sheikh Nura Khalid, ka ji tambaya, bismillah.
To, duk wanda yake Najeriya ya san cewa akwai zargi tsakaninmu da Kiristoci. Suna zargin muna tsokanansu, muna zargin suna tsokananmu. Idan ka je Benue za ka samu irin wannan, su suna zargin mu. In ka je Plateau, ni ɗan Plateau ne, haifaffen Jos ne ni. Na san yadda muke da su, muna zaune lafiya da su kafin irin waɗannan wa'azozi na tada zaune su bayyana. Don haka akwai wannan zargi, ba wanda zai karyata cewa akwai shi. Amma abin da ya kamata mu gyara, mu dinga yin wa'azi wanda ba na tsokana ba. Mu girmama mutane, Mu ba su 'yancinsu na mutane. Suna yin addini ba irin namu ba, to mu ce mu ba mu yadda da addinin su ba, ba za mu yi ba, ba laifi ba ne. Amma mu gaya musu kalmomin tarzoma, mu dinga zagin su, ba daidai ba ne. Da haka mu gyara, su su gyara, mu mu gyara. Cikinsu akwai, cikinmu akwai. Wannan shine gaskiyar magana.
Mun gode maka. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Next caller. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fuad.
Na'am, dan waya, sunanka, daga nake kira?
Gaisuwa da kuma fatan alkhairi. Sunana Muhammadu Ghazali daga Ghana, Kumasi.
To, bismillah.
Masha Allah. To, question na da na farko shine ina so yi da cikin girmamawa Sheikh Khalid. Na question na farko shine, saboda Allah, tsakanin shi da Allah, wani abu ne akidan shi na farko kenan. Sannan kuma question na biyu da ya ce kamar waɗansu suna saukalan waɗansu, saboda shi ya kamata ya fito ya faɗi gaskiya. Saboda tsakanin shi da Allah, shi yanzu cewa da ya zo ya ce kamar sufaye sun fi ahli sunna a sun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi wallahi ban yi ra'ayi da shi ba. Don ni misali, bari in doki kaina, ni ahli sunna ne, wallahi ba ni ban ga sufi ne da ya fi ni so manzon Allah ba a cikin zukata, kuma tsakanin da Allah ke yi. So shi cewa da ya ce sufaye, ya fito karara kan kan kuma ya san abin da ababen da ke gudana, suna ce muna ba mu so manzon Allah, kuma tsakanin da Allah su da kansu san kuma ba aka ba ne, amma ya fito ya support wannan magana kaman su sufaye sun fi ahli sunna sun a zahiri sun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi wannan ba swakala ba ne, yana ga kamar bai bata da mutane da yawa rai ba, zaman lafiya kenan ke nema. Na farko, na biyu kenan, question na biyu kenan.
Abin gode Biyu yayi haka yayi da wasu kuma su samu su shigo. Bismillah, Sheikh Imam Nura Khalid.
To Tambaya ta farko, aƙida ta ita ce musulunci, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan ita ce aƙida ta. Kuma ina ɗaukan fassarar wannan aƙida mafi yawa daga makarantar Ahlus Sunna wal Jama'a. Sannan kuma ba na kaucewa fassarar da na ga ta yi daidai da la ilaha illallahu daga wajen sufaye ko 'yan Shi'a. Duk abin da ya dace da ma'anar la ilaha illallahu a fahimta ta, in ɗan Shi'a yau yi daidai zan ɗauka, in sufi ya yi daidai zan ɗauka, idan Ahlus Sunna suka yi zan ɗauka, amma in suka kauce a fahimta ta zan bar musu. Sai mu je ga tambaya ta biyu, cewa a sufaye sun fi ahlus sunnan yanzu san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina da dalili na. Dalili na shine yau sufaye su ne ba su yadda ka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi sallama kaskanci ba, komai ingancin hadisi. Yau kuma ahlus sunnan yau su ne suke tono karatu da yake ɓoye da zai nuna kaskancin manzo sallallahu alaihi sallama, su ce masa iyayensa 'yan wuta ne, iyayensa arna ne, su ce abin nan yana da kwarkwata. Wani ma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi sallama yana tsotsan al'aura, ya astaghfirullah, subhanallah, yana tsotsan gindin yara. Wayannan maganganu, don Allah, in mahaifansu ne za su iya gaya musu haka? Yaya za mu rena manzon Allah sallallahu alaihi sallama da sunan wai muna neman gaskiya, kuma a ce ba za a faɗi haka ba? Idan ka ce ran mutane da yawa ya ɓaci, wayannan fa waɗanda dan an ce an fi su son manzon Allah suka ce ransu ya ɓaci, su ne fa za su ware gari guda, musulmai masallaci guda, su ce duk kafirai ne, ba za a bi su sallah ba. Su ba su ɓata wa mutane rai ba? Ya kamata mu lura da abin da ake faɗa. Alhamdulillah, kai ka ce ba sufin da ya fi ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, congratulations, muna taya ka murna akan wannan, amma ka tabbatar a aikace ba a faɗance ba. So nawa kake zama ka masa salati? So nawa kake girmama shi? Yaya kake ji in ana faɗan sunansa? Jikinka yana yaya, yana canjawa ko kome? Irin waɗannan su muke magana. Na'am.
Awesome. Za mu duka next caller tare da mu, Sheikh Nura Khalid on Qibla FM. Salamu alaikum, ya suna, daga naki kira?
Sunana Muhammad.
A daga murya, a daga murya.
Sunana Muhammad daga Abuja.
To bismillah, Malam Muhammad daga Abuja.
Tambayan da zan yi wa malam shine, wato ina ga idan mutum yana neman a zauna lafiya ƙasa, bai kamata ce kullum ɓangare ɗaya ke taɓawa ba, wanda malam ya admitin cewa duka ɓangarorin akwai matsala, amma sai muka ga malam baya taɓa kowa, sai muka yake taɓa musulmai. Misali, in dai zaman lafiya yake so, ai muka duba history na interreligious conflict, ba intra ba, za mu samu cewa ya faru ne daga garin waɗanda ba musulmai ba, yaƙin Kafanchan, Zangon Kataf. Ina ga shine interreligious conflict da ya fara faruwa, wanda ba muka tare ba kuma ba wurin mu ba ne. Ko malam ya kula cewa duk inda ake rikicin addini za ka samu musulmai ba su suke da yawa ba. Inda musulmai suke da yawa ka samu an fi zama lafiya. Bari baka misali, da wahala ka ji in ba lokacin shari'a ba, da wahala ka ji rikicin addini ya tashi a garin Kano, Katsina, Yola da sauransu. Amma in ka je sauran Kaduna, Plateau State, ko ba ka ba ne, da wasu yanki na Adamawa inda Kiristoci suka fi yawa, za ka samu nan ake wannan interreligious conflict. Kaga malam baya duba wannan, kullum sai mu yake blaming, ko ba ka ba ne? Amma ya kamata malam ya duba tarihi. Na farko kenan. Ana ji?
Na, muna ji.
Tambaya na biyu shine
tambaya. Na farkon ba tambaya ba ne, a magana ka yi, bismillah.
Eh, tambaya na biyu shine da malam yake cewa Ahlus sunna ba su kai ɗariƙa son manzon Allah ba. Shin son manzon Allah shine wannan waƙa da kiɗa da rawa, ko kuma karantar da sunnan manzon Allah, hadisan manzon Allah, ƙoƙari da aiki da hadisan manzon Allah ta hanyar kai ajiye gemu don kai kama da manzon Allah, dan wando don kai kama da manzon Allah, da kuma ƙoƙarin karanta hadisan manzon Allah ka tabbatar kai kama da manzon Allah, ko kuma a karanta littattafan waliyai da kuma waƙoƙi da rawa shine son manzon Allah?
Na'am.
Ina so malam ya amsa wannan.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Bismillah, Sheikh Imam Nura Khalid.
Barin fara ta inda ka fara. Ka yi magana akan cewa me yasa na fi mai da hankali akan nuna wa musulmai ba daidai da suke yi ba. Idan ina da 'ya'ya da 'yan uwa a ƙarƙashina, ni ne babba. Idan na tashi yin faɗa, suwa zan wa faɗa? Gidan wasu zan je in dinga yi musu faɗa ko 'ya'yan gidana? Musulmai su ne nawa. Su suke sauraro na, su nake sa tsammanin za su yadda da abin da nake faɗa, da haka sai in nuna musu ba daidai ɗinsu ba don su daina. Idan mun daina ba daidai ɗinmu ba, to za a zauna lafiya. Idan su sun yi, to mu haɗa su da hukuma. Wannan shine ansarka ta farko. Ansarka ta biyu, rawa da waƙa da kiɗa ba dukkan sufi ba ne yake yi. Ba daidai ba ne kuma ka ce dole ne a hukunta dukkan sufaye da wannan. Ɗan wando da kake magana da ajiye gemu a matsayin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba su kaɗai ba ne sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallama. Akwai sunnoni da yawa. Karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, babu wanda baya karantar da su. Bari ma misali, Shehu Usman Dahiru Usman Bauchi yana karantar da Muwatta, hadisin waye a ciki? Hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Sharif Saleh sufi ne, an yi masa shaida da sanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da karantar da su. Malam Makari yana karantar da Bukhari a National Mosque. Sufaye suna karanta hadisi, ala gafarta malam. Suna aiki da shi a irin fahimtar su, kai ma kana aiki da shi a irin fahimtar ka. Amma me yasa za ka zo ka ɗauko na ƙasu ka jingina, kankanta ka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Yanzu don Allah za ka iya fitowa ka tara mutane ka ce babarka tana da kwarkwata ko babanka yana da kwarkwata? Wane ne zai iya faɗan wannan a cikin mutane? Yanzu idan aka ce babanka bayi da lafiya, yana kwance, baya iya tashi, sai dai a ɗaga shi a kwantar da shi, misali na zamma wannan. Kaga akwai kenan yiwuwar zai yi fitsari a jikin shi, yayi bayan gida a jikin shi, tunda baya iya tashi, haka ne? Yanzu idan aka zo aka tambaye ka ya jikin babanka, zaka iya cewa yana na yana fitsari a kwance, yana bayan gida a kwance? Zaka iya faɗan haka? Dan me? Saboda in ka faɗa haka na kasu ne a gare shi.
Daka duk wanda yake yadda ya tono na ƙasu ƙanƙanci ya nuna ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni a wajena bai san manzon Allah, dan ba zai iya jingina wa babansa wannan ba. Na ma misali da kwarkwata, na ma misali da iyayen manzon Allah a ce wai suna wuta. Duk ingancin hadisin da ya fito da wannan, ka ajiye shi mana, ka ɗauko wani hadisin ka karantar da mu. Dan me za ka ɗauko wannan ka karantar da shi akan mumbari? Akwai ire-iren misalan da yawa daga wajen Ahlus Sunna. Daka dole ne a gyara in ana son gyara. In kuma ba a so, kowa ya dinga hukunta emotion ɗinsa, abin da zuciyarsa take so, ya ce dan shi ne musulmi na ƙwarai. Allah ya sa mun dace.
Amin. Ga next caller. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Assalamu alaikum, Malam Sani. Kana magana da Awal Mansur, ina kira nan daga nan Asaba.
To, mi ka tambaya?
To malam, ina so in tambayi malam dangane da magana da ya ce sufaye sun fi ahli sunna son Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
To ina so in tambayi malam cewa su sufaye wani irin salati suke wa Annabi? Salatin da ya zo daga Annabi suke yi ko kuma salatin da ya zo daga Shehu Tijjani suke yi? Sai kuma tambaya na ina so in tambayi malam ne, ya ce wai akwai malamin da suke cewa Annabi ya da kwarkwata. To ni ina so ga mu wani a samun ko recording din malam da ya ce Annabi ya da kwarkwata. To tambayoyin guda biyu da nake da su, malam.
Na'am.
To maganan sa maka recording din malami bata taso ba. In baka ji ba, sai ka je ka yi bincike da kanka. Ba aiki na ba ne wannan. Sannan maganar cewa wane irin salati sufaye suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana komawa ga menene ma salatin tukun. Shin salati tauƙifi ne ko ba tauƙifi ba? Salati akwai saɓani tun daga lokacin sahabbai, akwai saɓani shin sai wanda ya fito daga bakin manzo sallallahu alaihi sallama za a yi, ko kuwa Fu'ad yana da daman ya ƙera nashi salatin matuƙar lafazin ya zama salimi. Akwai riwayar Ibnu Majah da aka jingina wa Abdullahi dan Mas'ud ya yi salatinsa daban. Akwai riwayar abin nan Ibnu Kathirin ma ya kawo ta a cikin tafsirinsa, Aliyu dan Abi Talibin ya yi salatinsa daban. Ashe kenan dan sun yi salati, a fahimtar su za su iya kirkiran salati irin nasu, sai suka yi, baya cewa baya nuna ba sa son manzon Allah. Dafi in su yi salatin menene, me ingizau din da ya ingiza su su yi salatin? Son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai kuma da aka ce maka a salatul fatihi ba ta da kyau, ka yi Ibrahimi ya fi kyau, sai ka tashi, sai a masallaci aka yi sallah, sai aka ce salati 10 ga Annabi, sai ka tashi ka tafi abinka, baka zauna ka yi Ibrahimi din ba. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Ibnul Qayyim a littafinsa Jala'ul Afhami ya kawo wurare 12 da ya zama dole a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Guda na wanne kake yi a ciki? Bari in faɗa ma guda ɗaya da ya fi sauƙi. Duk lokacin da aka ambaci sunansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in za ka shiga masallaci kana yin salatin? Mu gaya wa kanmu gaskiya. Kawai mu zauna mu mai da addini kaman club, kana goyon bayan yan kaza, saboda haka in an faɗi daidai ba daidai ɗinsu ba ya zama laifi. Ba ka goyon bayan yan kaza, don haka in sun ci ƙwallo sun yi laifi. Haka kuka mayar da addini. Amma wani abin a fili yake. In Ahlus Sunna za mu gyara, mu gyara, mu dawo mu dinga wa Annabi sallallahu alaihi
Right away. Na'am, insha Allah Sheikh ya rejoin mu. Masha Allah. To wanda ke kan line a yi mika tambaya. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Suna Bilaminu Muhammad Real Ustaz daga jihar Adamawan Najeriya.
To, masha Allah, Sheikh Nura Khalid yana tare da Mon Cable FM. Mika tambaya.
Tambaya na ga malam shine yana so ya yi mana bayani ne akan shin menene shi soyayyar Annabi ne tukunna.
Shine tambayan ka. To mun gode, Allah saka da alkhairi. Bismillah Sheikh Nura Khalid.
Malamai sun ansa maka tambayar tun kafin ka yi ta.
Sun ce da'atuhu fi ma amara, ijtinabu ma naha anhu wa zajara, sannan muhabbatuhu akthara min kulli shay wa tasdiquhu fi ma akhbara. Na farko shine kai masa biyayya cikin abin da ya maka umarni. Na biyu, ka nisanci abin da ya hana. Na uku, ka gaskata abin da ya faɗa. Na huɗu, ka ƙaunace shi fiye da kowa a duniya, a hadda iyayenka da 'ya'yanka da matarka da komai naka. Wannan shine zan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Mun gode maka, za mu doko next caller. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, sunana Ahmad Dan Izala daga garin Bauchi.
To, Malam Ahmed a Dan Izala on Cable FM. Sheikh Nura Khalid yana jin ka, mika tambaya.
Eh, wato tuni zan yi wa malam, akwai tambayan da aka yi wa malam, malam sai ya dan yi haka bai amsa ba, wanda kuma yana da muhimmanci gaskiya.
Na'am.
Tambayan da aka mishi shine da aka ce mishi garuruwan da musulmai suke da yawa da wanda kristoci suke da yawa, wanne ne aka fi samun matsalolin addini a wurin? Tunda malam yana maganan cewa sun fi mu tolerance.
A wannan ba tambaya yayi ba, ya ba da labari ne, ya ce inda musulmai suke da yawa ba a yin tashin hankali. Ya yi misali da Kano, ya ce an fi a wurin da musulmai suke da karanci. Ya yi misali da Plateau da Benue. Wannan kuma statistics ya bayar, sai a je a duba, in ya dace hakan ne shikenan ya zama haka, amma bai faɗi meye dalili ba. Yanzu idan ka dawo ka ce kai ne za ka hukunta waye mai tsokana tsakanin Kiristocin Plateau da na Benue da musulmin Plateau da kuma na Benue da kuma a Kano da aka taɓa yi na Gideon Orkar da wane ne, sai kai baka da statistics na asali wanda za ka yi hukunci. Ba aikin mu ne mu tsare faruwan abin gaba, mu yi ƙoƙari mu ina magana, kai haƙuri. Hanyar da za mu hana abin ya faru shine mu malaman mu su dinga gaya mana cewa kar mu yi tsokana. Su ma Kiristoci malaman su su dinga gaya musu kar su yi tsokana. Amma ni malamin musulunci in zauna a masallaci ina ta cewa Kiristoci ne suke tsokane mu, su suke kashe mu.
Ba za
ka daina faɗa musu haka, yaushe za a daina wannan?
Na'am.
Na'am.
Ka ji ko dan wa, ka ji bayanat?
Eh, na ji. Sai na biyu ma yana da muhimmanci wanda malam ya ɗan yi skipping shi ma, wanda yake ya kawo batun karantar da hadisai a masallatai, wanda ina ganin in ka duba Ahlus Sunna sun fi karantar da hadisan manzon Allah, kuma wannan alama ce na nuna cewa sun fi son manzon Allah. A in ba sa son manzon Allah, ba za su karanta hadisan manzon Allah ba. Kuma ɗabbaka waɗannan abubuwan da yake cikin hadisai ɗin, in ka duba, billahi lazi Ahlus Sunna sun fi, wallahi kuka fara babu, Ahlus Sunna sun fi. Wannan dai shine abun da na yi
To barin barin maka misali, barin ba da respond akan wannan.
Na bismillah.
Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi na faɗa, sunnonin manzon Allah suna da yawa.
Na'am.
Ka kawo min daga ɓangarori biyun, wane ne yake auren bazawara tsohuwa da 'ya'ya don ya taimake ta saboda ya bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ko ba sunnar Manzon Allah ba ce wannan? Ala gafarta malam. Haƙuri da yafiya da ƙyaliya da yafewa wanda ya maka ba daidai ba, waɗannan ba sunnonin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama? Ina ne Ahlus Sunna suka fi yawa?
Na'am. Na'am.
Eh to.
Imam Imam ya samu wani
Akar
Wa kawo kashe-kashen da ake yi.
Bismillah. Ka ce ina ne?
Kuna jina?
Muna jin ka yanzu, Imam.
Na ce a arewacin Najeriya Ahlus Sunna suka fi yawa.
Gaskiya ne.
Bal musulmai ma a arewacin Najeriya kusan suka fi yawa. Me yasa ake kashe-kashe da kwacen waya da tashin hankali a arewacin Najeriya? Me yasa mabarata suka yi yawa a cikinmu? Bayi da alaka da karantarwar mu kuwa? Maimakon mu karantar da kyawawan halayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai wannan ya tashi ya ce shine na Allah, wannan ya ce shine na Allah. Yaushe za mu samu solution daga wannan? Mu dawo kan hayyacinmu, mu girmama juna. Maganan cewa su suka fi karantar da manzon Allah, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, baka da statistics din.
Baka da bincike, kana cikin ahlus sunna, kana bin su a masallatansu suna karanta maka. Na ma misali da manyan malamai guda uku suna karantar da hadisi, ba kuma iyakacinsu ba kenan. Wane sufi ne ko ɗan ɗariƙa ya zauna a masallaci baya karantar da hadisi? Inda ka ce min 'yan Ƙur'aniyuna wayanda ake cewa 'yan tatsi ne ko 'yan ƙalaƙato, su ne ba sa karanta hadisi, amma waɗannan suna karantar da hadisi. Saboda haka kawai a zauna a gyara abin da muka ce kenan, a gyara, a yi ƙoƙari, a yi yafiya, a yi ƙyaliya, a yi kyauta, a yi kirki. Su ne sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da su zaka mun misali, ba da ɗage wando da gemu ba. Idan ka je cikin malamai, wani ma zai ce maka gemu ma ba sunna ba ce, al'ada ce, sunna ce adiya, ba sunna ce ta abudiya ba. Amma kaga kyauta, ittifakan kowa ya yarda cewa sunnar Manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallama, kamun misali da ita. Yafiya sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamun misali da ita. Kira zuwa ga zaman lafiya sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, imin misali da ita. Kawo sunnar da za ta amfani makocinka, kamun misali da ita, ba wacce ta tsaya a jikinka kawai ba. In ka ɗage wando, kai kaɗai ne wannan da irin ire-irenka. Amma idan ka zama mai kyauta, kana ba wa wanda ya ƙi ka da wanda ya ƙaunace ka, ta amfanar da mutane. Na'am.
Mun gode dan wa ka samu amsoshinka ko bari mu duk wani kuma daban. Na'am. Kana magana? To, mun gode maka, ya gama. Wato kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Tare da mu Sheikh Nura Khalid. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya sunanka, daga na ke kira? Barka ka dai.
Sunana Murtala Idris, suna kira daga Lagos.
To, Malam Murtala daga Lagos, bismillah, me ka tambaya?
To, tambaya na shine koko jaddada wani tambaya da wani bawan Allah ya yi akan menene koko menene son annabi. Malam ya kawo bayanai na son annabi, ya kawo da abin da annabi ya kawo, ka riƙe shi, ka bibiya, ka yi abubuwa. To gaskiya duk wannan abubuwan da malam ya lissafa, in dai malam zai duba gaskiya ba tare da wani ra'ayi nashi na interfaith ba da dama ake zargin shi, kuma haka ne mun tabbatar. Wallahi tallahi ahlus sunna su ne
Mu stay respectful. Mu stay respectful.
To na
Malam Fuad, Malam Fuad, don Allah ka ƙyale shi ya ama yadda duk ka ina zuwa. Malam Fuad, ka ƙyale shi ya ama yadda duk abin da yake zuciyar shi.
To shikenan. Na'am.
Malam Fuad, ahlus sunna duk su ne domin sifofin, wallahi wallahi ko kafara babu. Kuma wannan maganganun da malam yayi tun a baya, ahlus sunna an yi mamakin shi. Ahlus sunna su ne masu bibiyar sunna annabi, duk wani abubuwan da ya kawo su ne domin siffan mutanen da su da ya siffanta cewa sufaye, ka je littattafan su ka karanta, daga zagin Allah sai aibanta manzon Allah da wasu abubuwa da ba su kamata ba, amma ka kawo ka ce wai sufaye su ne musu ya manzon Allah, wallahi wannan maganar ba haka take ba. Assalamu alaikum, na gama magana na Malam Fuad, na gode.
Mun gode maka.
Kaga kafin ya yi magana sai da ya rantsuwa uku. Wa ya ce ka rantse? Me ya kawo rantsuwa? Kana tuhumar kanka ne akan abin da zaka faɗa? Yana daga cikin rashin wato girmama Allah ka zama mai yawan rantsuwa. Sannan na biyu, maganar interfaith da kake zargi, ka taɓa zama da ni? Ka san ma menene interfaith? Kawai ahlus sunna sun ganni ina mitin da waɗanda ba musulmai ba akan matsalolin ƙasa, tunda ba su aka kira ba, sun yi wa interfaith fassarar da suka ga dama kuma ka ɗauka. To sai me? In ka zarge ni da interfaith a matsayin ka nawa, sai me? Kana da aljanna ko kana da wuta? Baka da ko ɗaya. Saboda ka ya tabbata a wajenka duk abin da kake tsammani na a kai, ya tabbata a wajenka bai dame ni ba, domin baka da wuta, baka da aljanna. Kaga magana ta farko da yake nuna maka an baka gurɓataccen karatu kenan. Kawai kai ne mai hukunta wasu. Sannan ka dawo ka ga magana cewa in ka je littattafan sufaye za ka samu zagin Allah da zagin manzon Allah shi kaɗai ne a ciki.
Don Allah, littafin sufaye nawa ka karanta har da ka gano zagin Allah ne a ciki? Kawai ɗaga ma fa littafi aka yi, aka ce maka a cikin littafin su an ce kaza. Bari ma misali da littafin sufaye guda ɗaya da ya amfanar da malaminka kuma malamina, Ibnul Qayyim Aljauziya. Ka je ka ɗauki littafinsa, in ba ka da shi ka zo in baka, in ba za ka iya zuwa ba ka nema a Google, za ka samu soft copy, ka kai wa duk malamin da ka yarda da shi, ka ce masa ni na gaya maka cewa Alharawi sufi shine asalin mai littafin, plagiarism ya yi, kwafa ɗauka ya kwafa ya caccanja wasu abubuwa a ciki. Asalin sunan littafin Manazil. Kuma saboda amfanin shi ne yasa Ibnul Qayyim ya ɗauka ya caccanza wasu abubuwa ya mayar da shi abin nan Madarijus Salikina. Ka je ka tambayi malamai, za su gaya maka wannan. Amma da ya kamata ya ambata sunan mai littafin, ya ce Harawi shine ya yi littafin, kuma ga iya abin da na cira a ciki, ga abin da na bari. Abubuwan da ya cira waɗanda yake ganin kamar su ne an yi shishigi a sufanci. Maganar sufaye kai musu kuɗin gora bata taso ba. Malamin ka, malamina Ibnu Taimiyya, ya faɗa a cikin littafinsa Fatawa, ya faɗi cewa sufayen nan akwai bayin Allah a cikinsu waɗanda suke Allah da manzansa suke so, amma akwai waɗanda suka yi shishigi a cikinsu. Adalci ya kamata a musu. A dawo mana a tambaya ina wa'azinmu na baya na cewa su mushrikai ne, su 'yan wuta ne, su ba za a yi sallah da su ba, ba za a yi kaza ba. Ina yake wannan wa'azin? An yi musu adalci? Adalci muke nema a yi wa kowa. Da haka kar ka damu, kar ka ɗauka cewa ko ba mu san abin da muka faɗa ba ne. Mun faɗi gwargwadon fahimtar mu.
Na'am. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Musu Umar, barkan ku da yamma. Ni wa malam barka da zuwa.
Malam na godiya.
Barka dai, malam.
Eh, Alhaji Sani ne daga nan garin Makka.
To, bismillah Alhaji Sani.
Madalla.
Ai ni tsohon mai bibiyar shafin malam ne. Kuma a 2019, shekarar da za a rufe gari saboda corona, ya zo aikin haji, kuma na je har gidansu da ke kan titin kusa da kubarin Dogon Gida. Amma na je ɗakin su ban same shi ba, tafi harami don mu gaisa.
Allah sarki. Allah sarki.
Eh, to tun lokacin da kana wa'azi da harshen Turanci nake bibiyar ka. Gaskiya na dan jima, ba zan ma iya faɗin shekarun ba.
Alhamdulillah.
Eh, to amma kuma yanzu aka kalla muna dan samun wani canje-canjen da'awa daga ɓangaren ka. To ko sai ni dai abin da nake gani kamar akwai wanda kake so ka dan matsantawa ko ka dan nuna musu ka ba su haushi haka, dan haka ne kamar malam yake fakewa da haka yake wasu maganganun. Abin da yasa ne magana.
Ala gafarta malam, ala gafarta malam, karfa ka je zuwa ga fassara zuciyata. Abin da nake so, dalilin da yasa nake yi wannan yana tsakanina da mahalicci na, baka da ma'aunin da zaka gano zuciyata.
Allah akbar.
Kawai mu yi magana akan a sarari menene na faɗa ba daidai ba, me dalili na, shikenan kawai.
Allah, gaskiya ne.
Eh, to abun da nake nufi, kamar da kake goyon kamar bayan sufaye haka, ita ce magana da tafi ɗaukar hankali. Eh, kuma na ji wani yaro kafa ya ce ka sa masa akwai bidiyo na malamin da ka ji ya ce akwai kwarkwata, na ji ka ce ya je ya bincika. To kuma sai na ce to malam, tunda ka ce ya je ya bincika, to ya kamata malam shi ma ya bincika irin barambaramar da sufaye yau suke a janibin manzon Allah da janibin Allah shi kansa, ba su ƙyale ba. Eh, ba su ƙyale ba. Yanzu dai tunda dai ba littafi aka ce ba, ai za a iya hakaito maganganun malamansu da suke yi. Yanzu ni da malam muna son manzon Allah kuma muna son Allah. To akwai malamin da ya ce
Allah dan yi masa salati kaɗan don malam yi masa salati tuku. To kaji ɗaya kenan. Kaji ɗaya kenan.
Allah akbar. Masha Allah.
To A kai ne abin nan kai ƙarshe tukun. Akwai malamin da a cikin su babban malami ne ya zo ya ce masoya Shehu Tijjani su taru suna ambatan Shehu Tijjani ya fi dukkanin wani zikiri da za a yi wa Allah ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu ni da malam za mu iya yin wannan ɗabi'ar, domin so muke mu ma tunda an ce ya fi. Ni da malam za mu iya yin haka? Mu taru mu ambaci Shehu Tijjani don mu samu zikiri.
Kaga ni ban ma ji ba, ni ban ma san an yi ba. Kaga kai ka ji, da ka je ɗin nan da sai ka bashi ansa. Amma ni ban ji ba, yanzu ka zo ka tilasta min ka ce sai na ji, bai taso ba. Iya abin da na ji nake magana a kai.
Ka ce wacce yaron ya je ya saurara a midiya ya jijji abin da aka fafaɗa. To ai shi ma kuma wannan ni ma a midiyan na ji. Na san kuma malam yana saurara.
Duk abin da yake cikin midiya yanzu, duk abin da yake cikin midiya na ji shi. Ai wannan sifa ce ta Allah. Allah ne kadai duk abin da yake duniya yake jin sa.
Gaskiya ne.
To kaddara ba mu ji ba akara makallahu. Yanzu kamar yadda na baka wannan, na iya yi ni da na ji? Na iya
A wannan kai da ka ji sai ka je ka tambaye shi. Ka tambaye shi, ba ni za ka tambaya ba. Ai ni ban ji ba. To ai ni ban ji ba, ba dama in yi hukunci, ba dama in yi hukunci akan abin da kai ka ji ka gaya min. Saboda in ja a kun fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Sai na tabayyana tuku.
To yanzu na ce ma ai kai baka ji ba, yanzu na zo da tambaya ne na ce yanzu malam
kai ka ji da haka kai sai ka tsaya a jinka, ba dama in yi aiki da jinka, ala gafarta malam, ba dama.
A'a, ai tambaya ce fatawa zake so ka bani, zan iya yi
musamman kan
ni da na ji
abin da ya shafi sai kake, ba dama in yi hukunci da maganar ka.
To ai dai tambaya ne na ce ni zan iya yi, ni da na ji zan iya yi.
Ai ban ji ba, ballanta na in baka ansa. Ya zan baka ansa akan abin da ban ji ba?
To ai shi ne ta kaddara baka ji ba, na zo tambaya ne zan iya.
Ba dama in kaddar, ba dama in baka ansa, ba dama in baka ansa akan abin da ka kaddara, sai dai akan abin da ya faru. Kuma ni bai faru ba a wajena dan ban ji ba.
To ai na ce kai bai faru a wajenka ba, ni kuma ya faru a wajena, sai na zo tambaya dan
Sai ka yi amfani da hukuncinka. Ban ji ba fa, ballanta na in baka ansa, ala gafarta malam. Da Hausa nake maganar nan. Yau inda ni na ji sai in baka ansa.
Na'am, na'am, gaskiya ne. Wato kamar yadda Sheikh ke magana, wai abin da shi bai ji ba, kai ka kawo ka ce an yi shi, ka ce baka amsa, ya ce a kai ka ji, inda shi ya ji ne shi ba da amsa. To ka gani, da dan wannan da ka buga ma ne shi ji da kunnin shi. To ina ce da wannan lokacin nan an samu fahimta. Na'am, na'am Sheikh.
Bari in kara masa wani ilimi. Yau da kiraye ya ce ina da tambaya Malam Nura, shin akwai wani waliyi a duniya da ambatan sai fi ambatan Allah? To sai in ba shi ansa. Amma kawai cewa wani mutum ya faɗi wata magana, to kaga ban ji ba, ba zan yi hukunci akan wannan ba. Ni a waliyi da za ka tsaya kana ambatonsa da ya fi ambaton Allah, ba ma ya fi ba, kwatantawa ma laifi ne. Ka kwatanta zikirin Allah da sunan wani ɗan adam laifi ne. Wannan ita ce aƙidata. Amma ba na baka ansa ne akan wani ya faɗi wata magana ba, na baka ansa ne akan aƙidata. Ina fata ka gamsu.
Mun fahimta. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina gajiya, ya sunanka, daga na ke kira?
Sunan Muhammad.
To yi tambaya da sauri.
Muhammad.
Sheikh Nura Khalid na jinka daga Maiduguri, na yi magana.
A Salatul Fati da Ibrahimiya wanne ya fi ne?
Wanda kake yi ne ya fi. Wanda kake yi shi ya fi.
Ok, ni Ibrahimiya nake yi.
Ya fi.
To, na gode.
Sai an jima. Sai bisha.
Very interesting answer ne wannan. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira, ya sunanka? Salamu alaikum.
To alaikum salam, Mustapha.
Ya sunanka, ya daga na ke kira?
Sunana Yunusa Muhammad Bello daga Damaturu, jihar Yobe.
To bismillah Malam Inusa, Sheikh Nura Khalid na jinka, me ka tambaya?
Eh, ina son tambayi Nuri Khalid ne, da ina ɗaya daga cikin mutanen da suke sauraron sa, ina kyautata masa zato lokacin da Buhari yake mulki a Najeriya, don ya zama na yana faɗan duk abin da gwamnati take yi na rashin ɗa'a da daidai ga talakawan Najeriya. Sai ya zama na kuma na ga ya tsinci kansa a wani rudu, wai na shi wani abu wai na haɗin kan addini.
Yi tambaya, yi tambaya, yi tambayanka.
Tambaya na akan shine, tambaya na nan shine, shi addini akwai wani abin da manzon Allah ya yi preaching a kai ne wanda ake kiransa haɗin kan addini, a zauna lafiya ko wani abu ko haɗin baki?
To, mun gode maka. Bismillah, Sheikh Nura Khalid.
To, na farko dai tukunni ina girmama ka, bana ganin kana rudu. Kalmar rudu ba kalma ce ta mutuntawa ba, ba kalma ce da ta masu addini ba, kalma ce ta mutanen banza. Da haka ka janye ta, kar ka gaya wa wani cewa yana rudu. Addini nake yi gwaggwadon fahimta ta, kuma baka zo ka tambaye ni ka ce me nake nufi da wannan abun ba. A baya na amsa. Muna zama da waɗanda suke ba musulmai ba da sunan Interfaith Dialogue for Peace. Tattaunawar addinai akan zaman lafiya. Waɗanda ba su kai a kira su ba, ko kuma Allah bai nuna su a kira su a irin wannan taro ba, sai suka ga cewa to dan me za a kira mu? Sai suka ce wai ma'anar abin shine haɗa addinai. To a haɗa su su yi me? Kuma a baya na gaya maka ka je ka duba, manzon Allah ya rubuta wasiƙatul Madina. Ka je, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya rubuta wasiƙatul Madina yanda za a zauna lafiya da waɗanda ba musulmai ba. Na karanta maka aya, la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum wa lam yuzahiru ala ikhrajikum an tawalluhum wa tuqsitu ilaihim. Aya ce ta Alqur'ani, akan ta muka dogara. In ka ɗauke ta rudu, wannan matsalar ka ce. In ka zage ni, matsalar ka ce. In ka daina saurara ta, ka tuna ba ranan da na gayyace ka ka saurare ni. Ba abin da ya haɗa ni da kai. Kawai ina faɗa ne wanda ya yarda da Allah da manzansa, in ya ji na yi masa daidai ya ɗauka ya aiki da shi. In ka ce na faɗi ana zaluntar talakawa don haka kake ƙaunata, to ka daina ƙaunata, ba wani abu ba ne. Dan kai ma idan kai zalunci ba ƙyale ka zan yi ba. Dan yanzu ma abin da yasa ka ji haushi na, saboda na ce a daina zaluntan waɗanda ake zalunta da sunan addini. Daga Maiduguri ka kira ni. Su wane ne suka ɗau makami suke kashe musulmai a Maiduguri? Ahalus sunna ne. Sunan su ma Jama'atu Ahalus Sunnati Lidda'awati wal Jihadi, sunan su kenan. Ashe kenan ba duk wanda ya ce shi mai addini ba ne ya zama mai addini. Haka kar ma ka zo ka mun wani gadaran wai kana saurara ta. Da kake saurara tan shine me ka amfanar da ni a sauraron naka? Zaɓa fa kake yi, in na caccaki Buhari shine na yi maka daidai. In na faɗi zaluncin da kake yi ban yi daidai ba. Allah ya sa mu dace.
Yasa Sheikh Imam, kaman yanzu ga wasu ka fahimce kaman suna abin da ka faɗi musu daɗi she su ji daɗin ka, wanda bai musu daɗi ba she su
ga sai su watsar.
Na'am, wannan yana da very revealing, domin wannan nan shi ake cewa son rai kenan, ko ba haka ba?
Shi yake damun mutanenmu, malam. I don't know whether you have time conscious. Ka ce awa ɗaya.
Eh, awa ɗaya ne, awa ɗaya ne. Eh, lokacin mu ya kai kuma wato Imam, ina fata mun samu lokaci mu dawo mu ci gaba, don mutane na da tambayoyi in mun kwankwasa, muna fata Imam ya amsa. Imam, muna so ka ɗauki wannan dama kai muna magana na ƙarshe, ya so in Allah ya kai mu mun sake dawowa. Bismillah, Sheikh Nura Khalid.
To, maganar ƙarshe ita ce, wa'azi ba ana faɗa wa mutane abin da suke so ba ne, ana gaya wa mutane abin da suke buƙata ne. Abin da mutane ke buƙata shine abin da zai gyara su, ba abin da zai kawo hayaniya a ƙasa a yi ta kashe-kashe ba. Don haka mutane su yi haƙuri, idan sun ji mun faɗi abin da ba sa so, to su da zuciyarsu su ji shin suna buƙatan wannan abin. Idan aka ce wani ya fi ka San manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na farko dai ba a ce ba ka san shi ba, cewa aka yi ga wani ya fi ka. To sai ka tuntuɓa ka gani me kake yi wanda zai za ka gyara ka wuce shi. Wannan shine gaskiyar magana. Amma ka ce wai dan me za a faɗi haka, dole a yi faɗa, dole a yi rigima, to ai abin da ba a so kenan. Abin da ake so shine ka duba ka gani me muke yi mu ahalus sunna wanda ba daidai ba, mu gyara, shine zai taimake mu. Mun gode da wannan dama, Allah ya muku albarka.
Mun gode maka, Sheikh Imam Nura Khalid. Shi ya join mu, muka yi wannan tattaunawa da shi, muka kuma ba al'umma dama suka kira, suka zo suka mishi tambayoyi. Kuma akwai wato ya ce wai abin da ke cikin zuciyar mutum ba mishi dama ya mishi tambaya kai, kuma haka muka yi on Qibla FM, kuma amsoshi da dama ya fito. Kuma wannan bawan Allah Sheikh Nura Khalid, kamar yadda na fada, wato ba masoraci ba ne from all indication. Kaga kaman ba ma wato tsoraci ba ne, yana amsa tambaya abin da yake Allah ya fahimtar da shi. To wannan ma yana da wani strong wato value ne ma mutum, ko ka yi rayu da shi ko ba ka yi rayu da shi ba, abin da ya fahimci bai buyewa. Very very important. Ya san Allah da kuma bai gudun tambayoyi. Wannan ya nuna ma mutanen duniya karara, domin da muka kira shi muka ce, "Sheikh, muna so mu wannan dama al'umma su maka tambayoyi ka ba da amsoshi." Wato bai kai minti ɗaya ba Sheikh ya ba da lokaci, kuma lokacin da ya kai kuma yana nan lokacin ya cika. Kuma muna fata zuwa gaba zai dawo mu ci gaba da irin wannan, domin education ne yanda ke wanda ke ba wato mutane al'umma dama su fahimce malaman nan, malamanmu ba da wani tsoro ba. Kai musu tambaya na adalci, su maka bayani na adalci. Eh, kai musu tambaya na adalci, su maka bayani na adalci. Ka fahimce su, su fahimce ka. Ya so in ka samu amsoshi a bakin su, jita-jitan shi ragu. Yanzu ka tashi in kana ji magana ce ka ce a'a, ka saulara tattaunawa da Sheikh Nura Khalid on Qibla FM, ga abin da ya faɗa. Excuse me. Haka kana da wato wani hujja kenan da yake ka ji abin da ya faɗa. Kafin mu gama, bari mu doko wani kira guda biyu uku kuma sannan mu gama. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Ina ce kun san kamar Sheikh ya sauka, amma bonus calls ke ga. Salamu alaikum.
Ok, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sunana Jabir Usman.
Daga ina kake kira, Malam Jabir?
Daga Sokoto nake kira. Dama tambayoyi nake da su guda biyu, to kuma aka ce malam ya sauka.
To, bismillah. Eh, malam ya gama, ya dawo insha Allah.
Tambayan mallam game da to tambaya na shine, a ni dai na farko dai ina mallam fata alkhairi, kuma kai ma ina maka fata alkhairi. Ne ina tambayoyi guda biyu da malam ya taɓa tattauna a kansu, ko kuma in ce ɗaya ya tattauna kuma ɗaya game da abin da yake a kai ne. Na farko game da abin da ya shafi issue na Muhammad bin Abdul Wahab, cewa wahabiyanci kamar ya samo asali daga Ingila da sauransu. To ina so malam ya yi mana bayani haƙiƙani na ina ya samu hujja, don abin da muka sani shine shi Muhammad bin Abdul Wahab ya rayu a shekara ta 1115 a lokacin da aka yi shi, kuma ya yi wafati a shekara ta 1206. Shi kuma wanda ake magana ya ƙirƙiri wahabiyanci cewa bature wanda ake ce ma Thomas Edward Lawrence, shi kuma an haife shi a shekara ta 1888, ya rasu meladiya 1935. To historical balance ma ba zai yi ba ma.
To, tambayan ka kenan ko ka zo ka muna bayani ne?
saboda shi Wahab ya riga eh.
Tambaya ka ce za ka yi ba, to kana muna bayani yanzu.
Eh, tambayar da ne kenan. To tambaya ta biyu kuma.
A dan wa wannan bonus calls ne, ɗayan ya isa. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Na'am.
Alkhairi tare da bakonka Sheikh Nura Khalid. Allah ya ƙara muku lafiya da nisan kwana.
Amin, amin. Ya sunan ka kace?
Sunana Nura Ibrahim daga nan Nijar, Agadas.
To, mun gode, malam na godiya da wannan fata alkhairi. Allah saka maka da alkhairi. Insha Allah mun dawo yau kusan ƙarfe 8:30 mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Mun shiga cikin wato wasu amsoshin don kuma insha Allah ya so, domin karatu suna nan kowa da fahimtar shi. In kai kuma kana nan a matsayin ka malami ka fahimci wani abu da ya ci karo da abin da ka ji cikin amsoshi, in aka buɗe phone lines ƙarfe 8:30 na yamman nan, akwai dama a ji kuma magananku. From Qibla FM, suna na Fuad Umar na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, kuma Allah ya saka wa Sheikh Nura Khalid da alkhairi da ya zo ya yi wannan hidima na wato amsa tambayoyin al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.